Ya nuna daga cikin siffofin bayin Allah na gari suna ciyar da dukiyansu a gidan duniya kamar yadda suke ambatan Allah. To sai Allah ta'ala ce ina ai an makara. Walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Duk wanda kaga bai mutu ba, lokacin sa ne bai yi ba. Allah ta'ala ya ce duk wata rai idan lokacin ta ya zo ba za a taɓa saurara mata ba idan ajalinta ya riga ya sauka. Kuma Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. Malamai suka ce a waɗannan ayoyi Allah ya tsawatar da muminai game da koyi da halaye na munafukai masu shagalta da rashin ambatan Allah. Ya gargaɗe su cewa kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su ɗauke musu hankali game da ambatan Allah subhanahu wata'ala, wato abin da ya shafi sallah da sauran farillan musulunci da zikirin Ubangiji. Kuma Allah ta'ala ya tabbatar musu cewa duk wanda dukiyarsa da 'ya'yansa suka shagaltar da shi game da bin abin da Allah ya wajabta masa, to waɗannan sun tabbata asararru a lahira, wanda suka yi asaran kawunansu da iyalansu. Hasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama kenan. Sai kuma Allah ɗaukin sarki ya umarce su da su ciyar daga cikin dukiyoyin da Allah ya azurta su da su tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayansu, a lokacin ya rinka yin nadama akan sakacin da ya yi, har ya rinka roƙon Allah cewa ina ma ya ɗan jinkirta masa zuwa wani ɗan lokaci kaɗan don ya yi amfani da shi ya ba da sadaka daga dukiyarsa, don Allah ya zamto ciki, don ya zamto cikin wato bayan Allah na ƙwarai wanda suka kyautata ayyukansu. To ba daman komawa, idan an tafi lahira ba a dawowa duniya, ko waya ba a bugowa, ballantana ka san me ake ciki ko a baka shawara a ce ko fa dage ku yi da gaske ko a kiyaye abin nan, babu. Yanzu wani ya je Kano, kana so ka je Kano gobe, kana iya kira ka ce aka ga kasuwan za ta shigo, ko ya ce gaskiya babu kaya, kar ka zo, za ka yi asara. To lahira ba wanda zai ce maka ai kaza kayo. Allah subhanahu wataala akwai sahabban da aka kashe su a wurin yaƙi su biyu, da Jabir nake tsammani cikin su. Da aka kashe su sai Allah ta'ala ya da musu da ransu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai Allah ya tambaye su yanzu me suke so, mutuwar shahada suka yi. Suka ce ya Allah, muna roƙonka alfarma kaman haka. Na farko, ka maida mu gidan duniya saboda mu gaya masahabbai cewa alkawarinka gaskiya ne, mu ba su labarin abin da muka gani. Sannan na biyu, idan za mu sake dawowa, tunda mun san tabbas za mu mutu, to ka sake ɗaukar rayuwarmu ta hanyar mutuwar shahada ba ta wata hanyar ta daban ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce da su alkawari ne, duk wanda ya iso nan baya yin ribas, motan ba ta ribas, gaba kawai take, D ne babu R a cikin akanta. Sai Allah ya ce wannan duk wanda ya taho bai komawa, amma saboda ƙaunar da nake muku zan sanar da su saƙonku, duk wanda ya ji abin da na faɗa zai zo ya cin muku, duk wanda ba ku gan shi tare da ku ba kar ku tambaye ni game da al'amarin shi. Shine sai Allah ya saukar da faɗinsa cikin surati Ali Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Sai ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin ko lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Duk wanda ya tafi lahira bai dawowa. Inda da wanda zai dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ko sahabban sannan waɗanda Allah da kanshi ya tambaye su me suke so, suka ce suna so su dawo, ce ba a dawowa.